Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutum da ƙaddararsa, kashi na 32. Gwaggo Maryama ana gobe suka iso, ita da yaranta da aminanta har da dangin mijinta. Cikin Zainab mai wata 7 da nawa mai 5, girman su ɗaya, sai dai ni nawa ina ɓoye shi ta hanyar shigar da nake yi. Ni kaina na san ba ƙaramin kyau na ƙara ba bayan kyan ciki da na yi, ga kuma uban gyaran da na sha. 'Yan makarantar mu ba ma 'yan department ɗinmu ba, na sha mamakin yadda suke ta tururuwa. Kara suka yi min sosai. Ana ta sha'ani ina tuna mamana, na rasa yadda zan yi ta mayar da al'amari na nata. Duk da gaya mata da na bai sa ta turo kowa nata ba. Ranar da ake yin bikin, manyan mata masu ɗimbin yawa suka taru, suka kuma zubar da kuɗi kamar fahari. Da Zainab da Khadija da Rabi'a da yaran Gwaggo Rahina da ta Kano tare muke da su a ɗakina. Ranar da zan tare da hantsi muna zaune da su a ɗakina, ni kaɗai na yi wanka, su sannan suke ta yi, wasu ma na kwance kiran ya Safwan ya shigo wayata. Na ɗaga, ya ce in same shi a baya wurin part ɗin Daddy. Zainab da ta kusa da ni ta ce, "Ke da waye?" Kalata kawai ne, na ce ina zuwa. Tsaye na same shi ya rungume hannaye a ƙirji, ya bi ni da miskilallen kallon sannan. Rabon da in gansa tun kafin a fara hidimar nan, ya ce, "Zo mu je." Na bi shi a baya, ƙafa muka taka har muka fice. Daga ɗan nesa ya ajiye motar, muka je muka shiga, sai da muka kusa isa na gane inda za mu, asibitin da ya kai ni ne. Ashe ranar ce zan koma awo, ba ɓata lokaci aka yi muka koma gida. Sai da zai sauke ni ya bani wata jaka. Ƙungiyar mu sun shirya mana fati na taya murna, daga can za mu wuce da ke. Na ɗaga mishi kai na rungume jakar na sauka na shiga ciki. A bisa gado na ajiye jakar, Zainab na shirya Samha. Ta ce, "Kin daɗe, ina kika je?" A hankali na faɗa mata, ta yi dariya, amarya mai ciki. Masu kwalliyar amare na musamman da aka ɗauko suke yi min kwalliya. Yau masu suka yi min kwalliyar zuwa dinner, wanda da an tashi za a wuce da ni ɗakina. Alkibar da aka ɗora min ta ɓoye cikina. An yi taro na manya gogaggun 'yan boko da suka ci suka tada kai. Sai dare taron ya tashi aka wuce da ni, babu wadda ta zauna, kowa da ya leƙa zai yi fatan alheri ya juya. Na yi na yi su Zainab su kwana, suka ce ba hauka ake yi ba, suka juya gidan mami. Wucewar kowa na yayi alkyabbar dama kayan jikina da ma kayan jikina da suka haɗu suka takura min. Yaushe rabon da in samu in sha iska ina faman ɓoyen ciki. Wanka na shiga na yi ta yi, na fito ɗaure da towel. Tak na tsaya ganin ya Safwan tsaye a filin ɗakin. Na dube shi, ya dube ni. Sai ya tako zuwa inda nake ya riƙe hannuna zuwa bakin gado. "Kin yi alwala mu yi sallah?" Na girgiza kai. Ya bani umarnin in je in yi, na wuce na yo na same shi ya ja mu sallah. Raka'a biyu ya mana addu'o'i sosai na neman albarkar aure da zuri'a masu albarka. Bayan haka ya ja ni zuwa ɗakinsa, can muka kwana. Ko da na yi sallar asuba ban fita wurin ba, barci ne sosai wanda na kwana 2 ban samu na yi kamar sa ba. Ya Safwan kuma bai tashe ni ba. Da dai ya gama nasa baccin, wanka ya fita. Da na tashi na ga sai ni kaɗai, na miƙe na fita a main falo. A nan na gansa yana aiki a kwamfuta, jin motsi na waiwayo na langaɓe kaina. Hannu ya miƙo min, na ƙarasa inda yake, ya kama ni na zauna kan cinyarsa. Ya ɗora hannunsa kan cikina, "Ki yi wanka ki zo ki ci abinci. Wani irin bacci kike haka, ko gajiyar abin ne?" La. Tashi ne da sauri na jin abin da ya ce. Na nufi wurina ba ko waiwayo. Wanka ne na shirya kaina, na naɗe gashina da ya sha gyara. Wata baƙar riga mai matuƙar kyau da ta yi matuƙar burge ni na sanya. Na rufe kaina da gyalenta, na ƙara fesa turare. Sai na fita yana zaune a inda na bar sa. Hango kwanoni a dining na nufi can na zauna, na zuba ina tunanin daga inda aka samu abincin. Sai da na kammala maka zagaya ko ina na gidan. A tare ya gabatar da ni ga mai gadi da shi kaɗai ne kwal a gidan. Da muka dawo na kira su Zainab ina roƙon su biyo kafin su wuce, dariya kawai ta fara yi min. Wai ai su yanzu sun ji ƙamshin Kaduna. Tare muka wanda ya Safwan har dare bai fita ba. Na je ɗakina na shirya na zo in kwanta, na ji yana waya. "Na riga na roƙe ki Farha, ki yi haƙuri in yi mata kwana 3 saboda gidan ba kowa, ba lallai ta iya kwana ita kaɗai ba. Za a samu mata mai aiki kafin kwanakin su cika." Sai na ji ya yi shiru. Ni ma na ci gaba da tsayuwa har sai da na ji ya ƙare wayar na shiga na kwanta. Washe gari zan shiga makarantar, don haka tashi ne na shiga kicin. Akwai kayan abinci, don haka ne mana abin karyawa mai sauƙi don ba lokaci da zan yi dogon girki, na wuce na wanka. Na shirya sai na iske shi har lokacin yana kwance. Na zauna gefen shi ina tunanin ta yadda zan tashe sa. Na miƙa hannuna na ɗan ja ‘yan yatsun ƙafarsa, ya buɗe ido. "Me yasa kika tashe ni?" Na dubi agogo sai na langaɓe wuya. "Makaranta ya Safwan. Kina amarcin ma sai kin je makarantar?" Na yi shiru. "Mu yi zaman mu kawai," ya ce yana tsare ni da idanuwansa. Na girgiza kai ina ɓata rai, ya miƙe. Na zauna har ya kammala shirinsa, muka fita ya sauke ni. Da aka tashi turowa ya aka mayar da ni gida. Abinci mai sauƙi na yi na ci, na yi barci mai isata. Sai yamma na tashi Na shiga kicin na shirya masa lafiyayyen girki. Ana yin sallar magarib sai gashi tare muka ci, na ji daɗi sosai yadda na ga ya ci da kyau. Sai dai muna gamawa ya ce zai koma gidan Aunty Farha. Zan iya kwana ni kaɗai? Jarumta mai yawa na sa wurin amsa mashi da i. Dan magana ta gaskiya ina jin tsoron yadda zan kwana ni kaɗai sai mai gadi a gate. Har inda ya adana motarsa ne masa rakiya, sai da motar ta fita gidan na koma ciki. Ban wani zauna ba, ina yin isha'i na hau gado cikin haske na kwanta. Ban kashe hasken ba. Na yi addu'o'i na na rufe idona. Na ɗan fara barcin ya Safwan ya kira ni. Tambaya ta yi na kwanta, na ce i, ba wata damuwa, na ce i babu. Ya yi min sai da safe ya kashe wayarsa. Haka ma da asuba ina cikin sallah ya kira ni. Sai da na idar na kira shi ne na gaishe shi yake tambaya na yadda na kwana, na ce masa lafiya lafiya ƙalau. Muka ajiye wayar ma ba zan shiga school ba, don haka da na gama bacci na nemi abin kari sai gyara gidan da na yi. Wanka na shirya cikin wata irin riga mai roba ce, don haka ta kama ni na sanya hularta. Ina nufin fita na ji ƙarar wayata na ɗauka. Lambar mai gadi ce da muka yi musaya jiya, ya ce ina da baƙi. Na ce musu rakiya, ga nan fitowa. Ina buɗe ƙofar mami na gani, fara'a ta ƙwace min. Na shiga mata sannu da zuwa, bayan ta wata mata ce na masu iso, mami ce ta zauna a kujera. Ita matar ƙasa ta zauna. Na shiga da mami, matar ta gaishe ni. Na miƙe don kawo masu ɗan abin maraba da nake da shi a kusa. Mami kamar ta san nufi na ta ce, "Koma ki zauna Bilkisu, ba sai kin kawo komai ba." Ta shiga yaba kyan da wurin yayi, ta kuma gabatar min da matar a matsayin mai aikin da aka kawo min. Sai kuma da muka tashi zagaye gidan ni da ita, ta ce ba ta so wannan matar. Bata so wannan matar ba, amma zamana ni kaɗai dole ta amince ta amsar min ita. Da ta gama ganin gurin muka dawo, na ce matar ta zo in nuna mata inda za ta zauna, tana ta godiya. Na tambaye ta sunanta, ta ce min Hajjo. Ta zo ne daga wani ƙauye da ke jihar Kano. Na bar ta na koma gurin mami, ta ce tafiya zan yi Bilkisu. Na ce baki ci komai ba mami. Ta ce idan na dawo na ci. Ta gyara zaman mayafinta ta kama hanyar fita. Ta gyara zaman mayafinta ta kama hanyar fita, na bi ta a baya. Hajjan ma har mun kusa inda motar da aka kawo mami take, sai ga ta fito ta ce za ta ɗauki kayanta. Aka buɗe boot ta ɗauka. Na tsaya na ɗaya da hannu har sai da motar ta fita gida, muka koma ciki, Hajjo na bayana. A falo na zauna, na wuce ɗaki, ta ajiye kayanta ta fito ta zauna a ƙasa muna kallon fim ɗin da nake kallo. Ana buga 12 na miƙe na shiga kicin, ina fara aiki ya Safwan ya kira. Lafiya ta ya ƙara tambaya, na ajiye wayar, na ji alamun akwai mutum a bayana. Hajjatu take ta faman min fara'a. Hajiya kuma aikin da kanki, ki kawo a yi. Na ɗan dube ta, ki bar shi kawai, za ki riƙa min gyaran wuri ne kawai. Girki zan riƙa yi da kaina. Ta ce to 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 Hajiya. Na gane ba abin da za a yi. Na ce i, ba yanzu ba. Ta fita na ci gaba da aiki na, sai da na kammala na fita. Kallo na samu tana yi. Na ce Hajjo, ta waiwayo, na'am Hajiya. Na ce to zo mana, ta amsa to Hajiya. Ta miƙe ta biyo ni ɗakin da na bata. Na ce ki wanka sai ki fito ki karɓi abinci. Ta ce to Hajiya. Tana fara'a na fita. Sallah na je na yi na koma falon, tana zaune tana kallon TV still. Kayan da ke jikinta ta mayar, ban so hakan ba amma sai ban ce mata komai ba. Na shiga kicin na fito mata da abinci, ta karɓa ta fara ci a wurin. Na ɗauko nawa na zauna ina ci, tana bani labarin garin su. Mijinta ne ya rasu ya barta da yara biyar, mata uku ne, su ne manya sai biyun maza. Matan uku duka sun isa aure, amma rashin yadda za ta aurar da su yasa suna nan zaune. Shine ta fita neman kuɗi ta tara abin da za ta aurar da su. Yanzu ma da ta biyun suka fito, ita ma an ɗauke ta aiki wani gidan. Na yi shiru cikin tausayi, sai ma na ji duk abincin ya ishe ni. Kicin na mayar na koma ɗaki. Yau sai da aka yi isha'i ya Safwan ya dawo, tun na kammala abinci na sheƙa kwalliya. Muna zaune a falo tare da Hajjo. Yana shigowa na miƙe na taro shi har sai da ya gota Hajjo. Ya tsinkayi muryarta tana gaishe sa. Ya waiwayo ya amsa sau ɗaya muka wuce. Sai da muka shiga bedroom ɗin shi ya ce, wace ce wannan ɗin? Na ce mai aiki ce, mami ta kawo min ɗazu. Amma ba ita ta yi min girki ba ko? Na ɗaga kai. Ya za a in ba wata girkin abincinka? Ya canza kaya muka fita, har lokacin tana zaune, sai da ya kammala muka dawo kan kujerun falon. Ta yi min sai da safe ta wuce ɗaki. Washe gari ma sai da na sanya ta ta yi wanka, ganin ta kuma mayar da kayan jikinta ne mata magana. Wasu koɗaɗɗun kaya ta sanyo da na gwammace waɗanda ta cire ɗin. Ɗaki na shiga na tsinto mata kayana da za su shige ta, dan tana da jiki, na haɗa da man shafawa da turare, na je na bata. Ta yi godiya sosai ta je ta sanya, ta dawo tana ta bani labarin yaranta ma haka suke fama da rashin sutura, musamman 'yan mata. Kaya sosai na tara na bata, tana ta aika masu. Na ta samun baƙi wanda duk 'yan makarantar mu ne, har Raihan da ba su samu zuwa bikin tarewar tamu ba, sai ga su ita da mijinta daga Bauchi. Suka yi kwana biyu, kwana ɗaya gidan mami ta yi min kwana ɗaya ranar da ya Safwan bai gidana.
Sati na biyu na dawo makaranta tare da ya Safwan muka dawo. Yayi hon kenan kafin a buɗe gidan da ke jikin namu, wata mota ta fito da alama mai gidan ne da matarsa, wadda ba za ta wuce sa'ata ba. Ya ɗago ma ya Safwan hannu kafin ya buɗe ya fito, shi ma ya fita. Suka gaisa sai ya dawo wurina. "Fito ki shiga gidan nan mami, ku gaisa da matar gidan." Na ce mashi to. Na buɗe na fita, ina ma fitowar na yi cikin fara'a ta taro ni. Muka shiga gidanta a ƙayataccen falon da ta sauke ni. Ta sanya mai aikin ta yi ta kawo min abinci ya ci har da abinci. Ruwa kawai na sha, muka gaisa sosai. Ta ce min sunanta Khadija, watanta 8 da yin aure. Ni ma na gabatar mata da kaina, ta ce tana fata za mu yi zumunci, na ce insha Allah. Ta ce gidan da ke kallon nawa matar gidan suna abin arziki ita ma. Duka shekarar ta 1.5 da aure, za ta shigo da yamma, idan ina da lokaci sai mu shiga gurinta. Na ce babu damuwa. Na miƙe na ce bari in je. Za ku fita an bar oga. Ta yi murmushi, ko dai kin bar angon ya zauna gida shi kaɗai. Na rufe baki, kai ba haka ba ne, bari in tafi sai kin shigo. Wani kyakkyawan agogo da ta rako ni ta bani, ta ce tana business ne na online, tana yin odar kaya daga Dubai da China. Idan na dawo sai in duba. Muka yi musayar lambar waya, na yi mata godiya na fita. Ana yin sallar la'asar kuma na idar da sallah sai ga ta na tarbe ta da kyau nima na karrama ta yadda ta karrama ni. Da za mu fita kuma na ɗauki haɗaɗɗen turare na bata. Muka shiga gidan wadda ta kira Hafsa, ita ɗin ma bata wuce shekarun namu ba, sai dai ita mijinta babban mutum ne, tana da kishiyoyi har biyu, amma suna Sokoto garin mijin. Ita kuma iyayenta a Suleja suke. Ta karɓe mu faran-faran muka zauna fira kamar sun taɗe da juna kuma kamar sun daɗe ma da sani na. Tana da yarinya 'yar wata 3 kuma makarantar mu guda, sai dai ita tana shekarar ƙarshe tana karanta political science. Ganin yamma ta yi sosai na ce zan tafi gida. Khadija ma ta miƙe ta ce mu je Hafsa. Hafsa ta yi mana rakiya sosai ta Allah ya kau da sheɗan a tarayyar mu, ya sa mu zauna da juna domin Allah, ya sa taron ta ɗore mana har a aljanna. Muka shafa ta raka mu har ɗinta ta ba mu turare na gida. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.